A wannan makon shirin lafiyarmu zai yi ƙarin haske ne kan batun shiga matsananciyar damuwa da mata ke samu bayan haihuwa. Ko me ke haifar da cutar shiga matsananciyar damuwa tsakanin iyaye mata da suka yi haihuwar fari, kuma waɗanne matakai za a iya ɗauka don shawo kan lamarin? Za ku ji ƙarin bayani daga bakin ƙwararre. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafa da su a shirin lafiyarmu na wannan mako. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake da saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Halima Abdulra'uf, muna godiya ta musamman da kuka kasance tare da mu a cikin shirin. Haihuwar jariri yana da ban sha'awa. Haihuwar jariri mai cike da ƙoshin lafiya shine abin da ke da mahimmanci ga masu haihuwar fari. Sai dai haihuwa za ta iya haifar da wani abu da ba a tsammani, wato shiga matsananciyar damuwa. Masana a fannin kiwon lafiya sun bayyana cewa wasu sabbin iyaye mata suna fuskantar damuwa bayan haihuwa ko postpartum depression a turanci, wanda ka iya zuwa da sauƙi ko kuma matsananciyar damuwa bayan sun haihu ɗin, lamarin da zai iya ɗaukar tsawon makonni ko watanni. A cewar cibiyar kiwon lafiya ta Cleveland da ke ƙasar Amurka, matan da ke da cutar PPD suna fuskantar sauye-sauye kamar canji a yanayinsu, shiga damuwa da wahalar bacci, gajiya, yawan damuwa da rashin ƙarfi, yawan kuka, ji kamar sun aikata laifi, kuma suna iya samun matsala wajen kula da jaririnsu. Masu lura da al'amura sun ce ba a samun ingantacciyar kulawa bayan haihuwa a wasu wurare a faɗin duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewa kaso 20 cikin 100 na mata na iya kamuwa da baƙin ciki ko matsananciyar damuwa bayan haihuwa. Postpartum depression matsala ce da ba a kasafai ake magana a kai ba a ƙasar Mozambique. Mun tattauna da Banisia Banze, wata uwa 'yar shekara 28, a irin yanayin da ta tsinci kanta. Wasu mutane kuma sun danganta wannan matsala da iska. Ga ƙarin bayani.
Ya fara bayyana a matsayin ciwon damuwa amma sai ya tsananta. Ɗan kukan da ɗanta ke yi na damunta. A wasu lokutan kuma sai jikinta ya yi sanyi. Akwai alamun cewa wannan wani abu daban ne. Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta ba da rahoton cewa kusan ɗaya cikin mata biyar na iya bayyana irin wannan ciwon damuwa bayan haihuwa. Cuta ce ta ƙwaƙwalwa da ke shafar mata a lokacin ɗaukar ciki ko kuma a cikin shekara guda da haihuwa.
Eu ficava desinteressada com o bebê, né?
Ban damu da yaron ba, ban damu ba ko ya yi kuka ko kar ya yi ba. A kulli yaumin a gajiye nake, amma na yi bacci kuma sai in ji ban samu hutu ba. Yaron ya yi kuka sosai, kuma duk sai ya sa na galabaita. 'Yan uwanta sun gano cewa akwai matsala kuma tana buƙatar taimako, sai dai an samu bambancin ra'ayi akan abin da ya kamata a yi.
A minha mãe levou-me ao médico, mas
Mahaifiyata ta kai ni wajen likita, amma wasu 'yan uwanta suka ce in je wajen maganin gargajiya. Mahaifiyata ta mayar da ni asibiti. A nan ne suka lura ina buƙatar kulawar likita. Na fara samun shawarwari a can, na samu sauƙi.
as primeiras terapias e fui melhorando.
Duk da cewa ba a san ainihin abin da ke haifar da ciwon damuwa na haihuwa ba, ƙwararren likitan lafiyan ƙwaƙwalwa Hachimo Chagane ya ce wasu alamun wannan matsala na iya zama ƙunci, damuwa mai zurfi da baƙin ciki. Masanin ya ƙara da cewa tarihin damuwa a cikin mata da matsi na zamantakewa su ma na iya haifar da wannan matsalar.
E também a relação com o parceiro. Geralmente, os parceiros não têm feito o acompanhamento.
Sannan zamantakewar ma'aurata, wani lokacin mazajen ba su ba da wadataccen kulawa a lokacin da take ɗauke da cikin. Ba sa rakiya zuwa asibiti kafin haihuwa, wasu lokutan kuma akan samu tsarin zamantakewa da ke haifar da matsala tsakanin su biyun. Waɗannan abubuwan da ƙarin damuwa na iya ingiza shiga wannan yanayi. Kuma matsalar ta ƙara dagulewa idan aka ƙara wannan lamari na rashin tsarin kiwon lafiya.
Geralmente, quando ela vai ao hospital para o peso da criança, para a avaliação
Yawancin idan ta je asibiti don auna jaririn, ba koyaushe asibiti ke mayar da hankali ga ko damuwar mahaifiyar ba. Kawai dai su kula da jinjirin. Ma'aikatan jinya na mata da yara da kuma likitocin mata ko kuma likitocin haihuwa ba duka ba ne suke da wadataccen shirye-shiryen gano alamun da ke nuna cewa mahaifiyar na iya fuskantar baƙin ciki bayan haihuwa. Dr. Hachimo ya ce, Ana iya magance wannan matsala ta hanyar amfani da magunguna da karɓar shawarwari. Taimakon 'yan uwa, abokai da na addini kuma na iya taka rawa sosai wajen inganta yanayin tunanin mace. A lokacin rikicin, abin ya shafi ɗan Bernicia, domin ta kasa ba shi kulawar da yake buƙata. Ta ce ta bi shawarwarin da likitocin suka bayar kuma ta shawo kan wannan mawuyacin hali na rayuwarta. Yau ɗanta ya zama babban amininta kuma dalilinta na rayuwa.
Dr. Mahmud Kawu Magashi na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya yi mana ƙarin bayani akan wannan matsala.
Mataki na farko-farkon yawanci abin da muke cewa postpartum blues wani yanayi ne na kunci da kusan rabin matan da suka haihu sukan shiga, musamman matan da ya zama na haihuwa su ce ta farko. Sukan shiga kunci da ɓacin rai wanda yawanci yakan fara ne daga kwana na 3 zuwa kwana na 5 da haihuwa. Kuma yawanci bayan kwana 7 za ki ga sai a neme shi a rasa. To duk sanda mace ta samu kanta irin wannan yanayin da har ya wuce kwana 7, wannan yana nuna alamar cewar akwai yiwuwar an shiga wannan matsalar da kike tambaya a kai ta matsananciyar damuwa bayan haihuwa, abin da ake cewa postpartum depression. Shi wannan matsala ta postpartum depression yawanci takan faru ne a ma'ana inda za a tara mata 100, to za a tara 10 zuwa 15 suna zuwa da irin wannan matsalar. Sannan kuma yawanci yakan faru ne a watan farko na haihuwa zuwa watanni na biyu. Ga wasu yakan zarce wata 2 na haihuwa, musamman idan ya zama na cewar ba a samu kulawar da ta kamata sosai ba. Yawanci abin da kan jawo wannan matsalar shine ko dai dama can mace tana fama da matsalar damuwa tun kafin ta haihu ko kuma tun kafin ta samu ciki, ko kuma a'a dama can tana da wata matsala da ta shafi matsalar ƙwaƙwalwa, ko kuma yana iya kasancewa sakamakon rashin samun kulawa irin wacce yawanci dangi da 'yan uwa da kuma shi kansa mai gida kan bayar, musamman kasancewar ta samu kanta a wani sabon matsayi in wacce misali bata taɓa haihuwa ba ce. To wannan canjin yanayin da ta kai matakin yanzu kuma tana lura da yaro, sannan kuma ga watakila wahala da aka sha ta haihuwa, watakila a'a tana ganin mai gida baya ba da kulawa wajen yadda za a raina yaro misali, duk da kulawar da yake ba da, to amma shi ma yanzu ya tsinci kansa a wani sabon mataki. To irin wannan yawanci yakan daɗa har ma'ana sawa mace ta samu kanta cikin wani yanayi na damuwa, wanda wannan yakan tunzura su zuwa samun wannan matsananciyar damuwa bayan haihuwa. Sannan wani abu kuma da kan jawo irin wannan shine idan ya zama na cewar akwai wata matsala da ta faru misali ta zamantakewa, ko dai dama can watakila akwai matsala tsakaninsu da mai gida, ko kuma a'a bayan haihuwar wata matsala ta faru da mai gida, ko kuma sai ya zama na cewar ta rasa wani nata makusancinta a daidai lokacin, ma'ana daidai lokacin da haihuwar za ta zo. To wannan yana daɗa tunzura ta ya zama kuma bayan ta haihun wannan ya zama ya daɗa sawa watakila ta samu kanta a cikin matsananciyar damuwa. Ma'ana dama duk uwa dai in an haihu, musamman irin haihuwar fari, za ki ga akwai wannan fargabar ko ƙaƙa a ga yaro ko baya shan nono ko wani abu, za ki ga da damuwa. To su nasu yakan yi tsanani haka kawai sai su dinga kuma tunane-tunane wanda ba masu kyau ba. Abu kaza zai sami yaro ko zai same ta ko wani abu. To idan abin ya ci gaba kuma abu na gaba shine sai su fara tunanin cewar to su ai kamar rayuwarsu ma bata da amfani, ko kuma sai ki ji ta fara magana cewar musamman in yaro ko mai kuka ne da daddare, sai ta fara tunanin ya za ta yi watakila da wannan yaron. Wasu in aka ƙyale sai ki ji ta fara tunanin wai ko ta jefar da yaron nan ne. To idan tafiya ta yi tafiya abin ya yi tsanani wani lokacin, to sai a ga wasu kuma ma sun ɗauke wuta kawai sun daina magana da mutane. Haka to shine kuma an shiga mataki na ƙarshe kenan wanda ba shi muke magana akai ba, shine wanda muke ce masa puerperal psychosis, wanda za a ga mace gaba ɗaya ta zautu, ta fita hayyacinta wani lokacin da zage-zage, ta zage kowa na kusa da ita, ko da ma iyayenta ne ko mai gidanta ne. Wanda shine irin wannan yawanci in a Hausa ne idan ma kamar ko haihuwar gida ce tana da ɗan wata yaga a gabanta da ba a ɗinkewa aka yi ba, sai a ce ai ta samu faso. Babbar hanyar magance wannan matsaloli, muka lura da abin da kan jawo, za mu ga cewar ashe mu kamar a nan ɓangaren mu nan na Afirka musamman, Ƙasar Hausa abin da ake yi a kenan yana da matuƙar tasiri na zaman daɓaro ɗin nan da akan ce. Ma'ana ta yadda za ki ga mace idan ta haihu, za ki ga 'yan uwa ko da yaushe suna tare da ita, musamman kwanaki 7 na farko za a yi ta zuwa ana ɗebe mata kewa, ana yi mata aikace-aikace. Wannan yana taimakawa sosai wajen rage samun irin wannan matsala, musamman kika ɗauki mataki na farko mun ce yakan fara ne dama, yakan warware ne a kwana 7 na farko. To kin ga a wannan lokacin da take shiga wannan ƙuncin da damuwa, akwai waɗanda suke tare da ita kuma suke mata dukkanin abin da ya kamata, suke taimaka mata wajen rainon yaro. Za ki ga kamar mu a ƙasar Hausa za a zauna har a ce sai mace ta fita daga biki, ma'ana abin da ake cewa sai mace ta yi 40. Wannan yana taimakawa sosai wajen koya mata yadda za ta kula da yaro da koya mata yadda za ta jure matsaloli na misali ko yaro ya tashi da daddare ya kuka ko wani abu makamancin haka. To kin ga wannan kulawar da dafawar tana taimakawa sosai wajen magance irin wannan matsalar. Sannan kuma idan muka duba mun ce waɗanda dama can suke da matsala, wanda dama can suke da matsala ya kamata ya zamana cewar in dai suna zuwa awo, to ya kamata a lokacin da suke zuwa awo an san suna da irin wannan matsalar, to ya kamata na farko dai a tabbatar suna kan magani. Wannan zai taimaka saboda matsalar su ta farko dama suna kan magani. Na biyu kuma zai zamana cewar da zarar sun haihu, tun da dama suna kan magani, wannan zai daɗa rage yiwuwar su samu kansu a cikin wannan yanayin. Sannan kuma tun da an san suna da wani matsalar, kulawar da za a ba su ta bayan haihuwa za ta zama ne an ba da muhimmanci akan abin da ya shafi matsalolinsu na damuwa, ta yadda zai zamana cewar ba ta tsinci kanta a wannan yanayin ba. To irin wannan yana da kyau ya zamana cewar a duk lokacin da mace take da ciki sun yi ƙoƙarin ganin cewar sun ja hankalinta wajen ta kwantar da hankalinta da kuma wajen kwantar da hankalinta ta yadda zai zamana cewar wannan bai tasiri a kanta bayan ta haihu ba.
Menene ra'ayinku a game da shiga matsananciyar damuwa bayan haihuwa, kuma me kuke ganin iyali ko al'umma za su iya yi don taimakawa macen da bayan ta haihu ta ji damuwa ko kuma ta shiga damuwa na makonni? Mun ji ra'ayoyin wasu mutane a Kano.
Wani kaina na taba fuskantar postpartum depression sanda na haifi 'yata a shekara ɗaya da ya wuce. So da na haife ta gaba ɗaya na ga bana ma son ganta, bana so ma idan na ganta, maimakon dinga jin daɗi ina farin ciki, sai ga wani irin ɓacin rai nake ji. Kuma mutane ba sa ganewa idan mace ta haihu, maimakon a bata space ta samu ƙarfi, ta samu lokaci ta warke sosai, mutane ba za su bata wannan damar ba. Har mazajen ma wasu ba su gane cewa akwai wannan matsala da wasu matan suke samu. So ya kamata a ce mutane, musamman maza, suna ba matansu ƙwarin gwiwa wajen suna taimakawa matansu wajen ba su gudunmuwa domin ganin cewa sun fita daga wannan halin da suke ciki, don gaskiya ba abu ne mai kyau ba.
In sun haihu sai kaga sun fara zama, suna zama su kaɗai, suna ba sa son zama cikin mutane, suna shiga cikin damuwa. Al'ummar mu su taimaka shine da al'umma da kuma mutanen gida su taimaka ma wannan, su taimaka ma wanda ta samu irin wannan matsalan, shine ta su janyo ta a jiki, su dinga santa, suna nuna mata ƙauna, suna ba sa barinta kuma ita kaɗai. Shine abin da zai taimaka cikin yardan Ubangiji sai kaga an samu lafiya ta warware.
Yadda al'umma za su taimaka musu shine domin su jawo su a jiki, su nuna musu wani abin normal ne, ko kuma ba su kaɗai ne hakan ya faru da su ba, akwai wanda su ma hakan ya faru da su kuma ga yadda suka yi maganin wannan yanayin. Al'umma su jawo su a jiki, su nuna musu cewa ita haihuwa kamar natural course ne da abin nan da kowace mace take experiencing.
Shi postpartum wani damuwa ne da yake zuwa gare mace bayan ta haihu. So akwai dama na yi experience matan da suke samun wannan matsala. Ni karan kaina ma na taɓa samun wannan postpartum depression ɗin bayan na haihu, kawai sai in ga ina ta kuka ba wani dalili. So su iyali da mutane za su iya taimakawa wanda take cikin wannan damuwan postpartum ɗin ta supporting ɗinta, kuma a dinga taimaka mata da kulawa da yaron, sai kuma a dinga sa ta tana murna a koyaushe.
Domin samun labarai da ɗumi su kan kiwon lafiya, shawarwari da kuma nasarorin da ake samu a fannin, ku kasance tare da Muryar Amurka ko ku ziyarci shafinmu na voahausa.com. Kuna iya bina a Twitter @HaliAbdu. To masu kallon mu, abin da ya sawwaka kenan a wannan mako, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin. Ku ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masalam.